Kai talaka, ga na zo daga Abuja domin ka zaɓe ni in zama shugabanka.
Amma ka dawo mazaɓarka da zama kenan ko? Wasa nake, na san komawa za ka.
Ai daga yau ma ba za ka ƙara gani na ba har abada.
Ni fa ban san ka ba.
Amma ka ji ƙaryar da masoyana suke ta yaɗawa ko?
Eh mana, ina da su duk a wayata, kuma wannan ya isa in yanke shawarar cewa ka cancanta ka tsare rayukanmu.
Da dukiyoyinku.
Da dukiyoyinmu.
Da ci gabanku.
Yalla bai, a shirye kake fa.
Ai mai son abinku ya fi ku wayo.
In dai zaka raba mana kuɗi, ai mun shekara 1000 muna jiran ka.
To ga na iso.
Maraba lale, amma da mun zaɓe ka duka matsalolinmu za su tafi ko?
Sosai ma kuwa. Ƙarya nake.
Na sani.
Na san dama ba za ka taɓa wayo ba, shi yasa bana kunya yi muku ƙarya.
Ƙarya? Ai kowace iri ma kai za mu yarda. Yanzu dai wani irin goyon baya kake so mu baka?
Wani package kuke da shi?
Taliya da ₦2,000 za mu zaɓe ka kai shekaru 4.
Idan ka ƙara wata 2,000 a kai, zan zagi manya a rabu da abokaina, sannan in ciwo mutane mutunci duk saboda kai. Ci gaba. Idan ka ƙara wata 10,000, to zan ɗauki makamai in sassari mutane, ko ni a sare ni, amma kashe ni, yara na su zama marayu. Na fara ruwan ido. Kuma kan na mance, ka tabbatar ka mana alƙawarin zaka ba mu aiki, da wannan zai ƙara mana ƙaimi. Dole mana. Yanzu ne kake so? Duka nake so. Ai ina da kuɗin.
Billahi lazi sai kayi.
Lallai da gaske ba ku da hankali kamar yadda aka faɗa.
Ai alhaji, mu ne kamfanin rashin hankali, mu da ba mu da ilimi, ba mu da asibitoci.
Kar ka manta da lantarki da tituna.
Yau har da su, amma kaga ɗan abin da zaka ba mu yanzu ya wadatar da mu mu ci gaba da zama a cikin wannan bakin kunci da takaici da kangi na har abada.
Ni kuma kana zaɓe na, zan ƙaro aure, in gina sabon gida, sannan in tura 'ya'yana ƙasar waje karatu. Idan kuma aka tashi a saka ni a cikin ƙatuwar mota jeep tare da 'yan sanda auce ni da gudu don kar ku dame. To dama alhaji, me zaka tsaya kai da mu? Mu da muke cikin ƙangin talauci da wari. To kaga yanzu tunda ka da ka azurta ne, ka kuma ka ci gaba da zama cikin talauci. Bari in koma cikin AC, wannan zafin na talauci ya ishe ni.
Kuma ka tabbatar ka wanke hannunka don ka ɗauki cuta daga jikina.
Babu shakka, Allah ya tsine muku.
Amin mai gida.